Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga muhimman kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce babu wata gwamnati da za ta iya magance matsalar tsaro a ƙasar. Jami'an tsaro a jihar Neja sun yi nasarar kama mutane shida waɗanda suka kashe masallata a jihar. Wani mutum ya rasa ransa a yayin da yake ƙoƙarin satar wayoyin taransifoma a safiyar yau Alhamis a jihar Bauchi. A yau muna 11 ga watan Jumada Ula shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiyya. Ga labaran kamar haka. Ministan yaɗa labarai da al'adu a Najeriya Alhaji Lai Muhammad ya bayyana cewa babu wani shugaba da zai iya magance matsalar tsaro da ta addabi ƙasar. Ministan ya bayyana hakan ne a yayin taron manema labarai, ya ce ƙalubalen da ake yawan samu zai ƙare gabanin Shugaba Buhari ya sauka daga kan karagar mulki. Ya ƙara da cewa Shugaba Buhari ba shi da tabbacin cewa zai iya kawo ƙarshen mahara da suka addabi Najeriya a shekara mai zuwa. Lai Muhammad ya kuma musanta zarge-zargen da ake yi wa Shugaba Buhari akan rashin ƙoƙartawa domin kare rayukan al'umma da ake kashewa a kowace rana. Ya ce idan mutane ba su manta ba, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce matuƙa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ƙoƙari wajen magance matsalar tsaro, kuma ya ce babu wani abin da zai iya a nan gaba. Matsalar tsaro ta addabi Najeriya, musamman arewa maso yammacin Najeriya, maso yammacin ƙasar, dalilin da ya sa mutane suke gudanar da zanga-zanga domin Shugaba Buhari ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da kashe-kashen mutane da ya addabi yankunansu. Jami'an tsaron jihar Neja sun yi nasarar kama mutane shida waɗanda suka kashe mutane masallata 18 a garin Mazakuka da ke ƙaramar hukumar Mashegu da ke jihar Neja. Kwamishinan ƙananan hukumomi da harkar tsaro na jihar Emmanuel Umar shi ne ya bayyana hakan a jiya Laraba. Daga ɓangaren 'yan sanda, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ya bayyana cewa mutane shida aka samu nasarar kamawa. A lokacin da aka kama su, an gano cewa suna daga cikin waɗanda suka tsere daga gidan gyaran hali na jihar Kogi, wasu kuma daga cikinsu an kama su da laifin safarar makamai da kuma miyagun ƙwayoyi. Kwamishinan ya ce gwamnan jihar Abubakar Bello ya ba da dama domin a ƙara wa 'yan banga ƙarfi domin su tabbatar da tsaro a jihar. Kwamishinan ya ce 'yan bindiga suna matsawa al'ummar garin da karɓar haraji. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar na ƙoƙari wajen ta ga ta haɗa hannu ga dukkan masu niyyar taimakawa tsaro domin a kawo ƙarshen 'yan bindiga da kuma samar da zaman lafiya a dukkan faɗin jihar. Kuma za a baiwa dukkan masu niyyar taimakawa jihar horo don ganin sun yaƙi mahara. Hukumar kiyaye afkuwar haɗurra ta ƙasa reshen jihar Osun ta bayyana cewa an samu mutuwar mutane bakwai sakamakon haɗarin mota da ya afku da su a kan babbar hanyar garin Ilesa zuwa Osun a jihar. Kwamandan hukumar shi ne ya bayyana faruwar lamarin ga manema labarai a yau. Ya ce hatsarin ya faru ne a yammacin jiya Laraba, kuma ya ce mutanen da hatsarin ya rutsa da su 'yan asalin jihar Zamfara ne. Motar dai ta kuɓucewa direban kuma da ta motar dai ta kuɓucewa direban ta daki inda ta daki allon tallace-tallace na kan hanyar, kuma nan take mutanen suka mutu. Ya ƙara da cewa hukumar kashe gobara ta jihar ta kai agajin gaggawa gurin da lamarin ya faru, kuma nan take aka garzaya da su zuwa asibiti, inda aka ajiye su a gurin aje gawarwakin waɗanda suka rasa rayukansu. Kwamandan ya yi kira ga matuƙa ababen hawa da su dinga kula da dokoki da kuma ƙa'idojin tuƙi domin gujewa afkuwar haɗurran. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bayyana mana kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawowa. Wata babbar kotu a Kano wacce take zaune a unguwar Miller Road ta yanke wani magidanci ɗan asalin Unguwa Uku mai suna Balarabe Ahmad hukuncin kisa ta hanyar rataya sakamakon kashe maƙwabcinsa. Alƙalin kotun Nasiru Saminu shi ne ya karanta wa wanda ake zargi ƙunshin laifinsa kuma ya yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya a zaman kotun da ya gudana a yau bayan shaidun gani da bayan an gabatar da shaidu a gaban kotun. Ya ce hukuncin da aka yanke masa yana ƙarƙashin sashen manyan laifuka na 221 na kundin Penal Code. A lokacin gabatar da ƙarar an bayyana wa kotu cewa sun samu saɓani ne da maƙwabcin nasa, lamarin da ya sa ya caka masa wuƙa. Sai dai wanda aka yanke wa hukuncin yana da damar da zai ɗaukaka ƙara na tsawon kwana 30 zuwa wata kotun. Wani mutum ya rasa ransa a yayin da yake ƙoƙarin satar wayoyin taransifoma a safiyar yau a jihar Bauchi. Shugaban kamfanin rarraba wutar lantarki wanda yake magana da yawun kamfanin shiyyar Jos shine ya bayyana faruwar lamarin ga manema labarai. Ya ce mutumin ya rasa ran nasa ne da misalin ƙarfe 3:30 na dare. Ya ƙara da cewa an shaidawa hukumar 'yan sandan faruwar lamarin, inda jami'an nasu suka ɗauki gawar mutumin da ba a san sunan shi ba. Shugaban ya buƙaci mutanen yankin da su saka ido sosai don ganin abin da yake gudana a yankin, kuma suna shaidawa jami'an 'yan sanda duk wani abin da ya faru domin magance matsalar. Kuma ya yi kira ga dukkan masu ƙoƙarin aikata hakan da su kiyayi yin hakan sakamakon haɗarin da hakan yake haifarwa. Ya ce kamfanin wutar zai saka fitilu masu amfani da hasken rana ga dukkan taransfomomi domin hana masu yunƙurin aikata satar.
Ƙasar China ta bayyana cewa za ta taimaka wa Najeriya domin ta magance matsalar tsaro da ya addabi ƙasar. China ta ce za ta tura ƙwararru waɗanda suka san harkar tsaro da manyan laifuka za su zo domin haɗa kai da hukumomin tsaron Najeriya. Jakadan ƙasar ta China na Najeriya shi ne ya bayyana hakan a jiya Laraba. Ya ce ƙasar ta China za ta taimaka wa Najeriya ne domin magance matsalar tsaro da ta addabe ta. Jakadan ya ƙara da cewa wannan mataki da ƙasar za ta baiwa Najeriya yana daga cikin goyon bayan da Najeriya take baiwa ƙasar domin ta daƙile matsalar tsaro. Kuma ya ce nan ba da jimawa ba ƙwararrun akan harkar tsaro za su iso Najeriya domin ɗaukar mataki akan tsaron. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad Tayo nake cewa mu kwana lafiya.